Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata kashi na 35 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Lallai Hajiya Salama ta iya tsara zance. Ba wanda ya yarda da ita. Kai tsaye mai martaba ya ba da izinin shigo da su Magajiya. Ɗaya bayan ɗaya, tiryan tiryan, komai suka faɗa daki-daki. Kuma duk sun yi bayani. Sai bakin Salama ya mutu. Sarki ne ya umarci Habibu ya kunna muryar Laila da ya naɗa. Ai sai Salama ta ji kamar za ta nutse. Gumi ya fara keto mata. Ta manta fadar hukuncin mai martaba. Ko ina za a shaida. Duk inda shaida ta zo aka tabbatar, to sai an yanke wa mai laifi hukunci. Laila ita ce ta ƙarshe da mai martaba ya jefa mata tambayar. Shin za ki faɗa mana dalilin ki na aikata abubuwan da duka shaidu suka tabbatar kin aikata? Me ya gaskiya abin da kika faɗa kan Salamatu? Laila ba ta da wani zaɓi, dama jin Momi kawai take yi. Ita fa ta yi nadama kuma ta yi alƙawarin faɗan gaskiya. Ta amsa mata ne da za ta faɗi yadda ta ce, ba wai don za ta faɗa ɗin ba. Kanta na ƙasa, cikin kuka ta ce duk abin da suka faɗa gaskiya ne. Sannan gaskiya ne Momi ce ta karɓo min maganin mallaka, ita da ƙawarta Anti Zaliya. Ni ma ban sani ba sai a ranar da za a tafi da ni. Daga nan ta shiga zayyane musu komai da komai. Da yanda ta yi amfani da maganin, da yanda ya fara aiki, duka duk abin da ta sani sai da ta faɗa. Gabaki ɗaya aka ɗauki salati da salallami. Ita kuwa Salame, tunda Laila ta fara magana jikinta ke rawa. Ta gama sanin yau kwananta ya gama ƙarewa. Mijinta ne ya kalle ta ya ce, "Tir da ke Salamatu, kin bani kunya. ‘'Yata ba halinta ba ne, ke kika saka ta aikata koma me ya faru. Dan Allah Zabba'u da Saraki da kai Aliyu, a madadin Laila ina neman gafarar ku." Mai martaba nan take ya kalle shi yana faɗin, "Ka sake ta saki biyu, Isa." Gabaki ɗaya sai kowa ya ji da mu gabansa ne ya faɗi. Salama ce ta ɗaga hannu ta ɗora a ka za ta tsandara ihu. Mai martaba ya daka mata tsawa yana faɗin, "In kika ce tak, wallahi sai kin shekara a gidan yari. Mutuniyar banza kawai." Ai sai ta rufe bakinta da hannunta tana hawaye. Ya sake kallon sa ya ce, "Ka sake ta saki biyu na ce." Ba musu ya kalle ta yana faɗin, "Ni Isa na saki matata Salamatu saki biyu." Hajiya tana girgiza kai tana kuka, Laila ma haka. Mai martaba Suleiman ya kalla kafin ya ce, "Saraki, ita ma Lailan ka sake ta. Ka sake ta saki ɗaya, wannan umarni na ne." Bai yi musu ba, dama abin da yake jira kenan. Ya kalle ta ya ce, "Ni Suleiman Aliyu na saki matata Laila saki ɗaya." Ai sai Salama ta ji numfashinta na sama da ƙasa. Mai martaba ya ce, "Madalla, za ku ba su dukkansu a rubuce. Kai Isa, ka ɗauki ‘yarka ka tafi da ita, kai kake da alhakin yi mata kowane hukunci. Salamatu kuma hukuncinta shine zaman shekara ɗaya a ɓangaren bayi da aikin wahala da dukkan hadimai ke yi sakamakon yin zamba cikin aminci da kuma aikata shirka ga ɗan ‘yar uwarta. A kira mini shugaban sashin bayi ta zo ta ɗauke min ita a gabana." Salama ce ta fara rarrafa gaban sarki tana kuka da majina da rawan murya. Fulani ta dakatar da ita da tsawa tana faɗin, "Ki tsaya daga nan. Ko me ya faru ke kika ja ma kanki. Wannan hukuncin kuma yayi daidai." Daidai lokacin da sarkin ƙofa ya buɗe ma Dinatu, wata ƙatuwar mata ta shigo ta gaisuwa ga sarki. Salama ya nuna mata yana faɗin, "Ki kai ta sashin bayi. A riƙa ba ta ayyuka daidai da aikin kowane bawa. Za ta zauna da ku na tsawon shekara ɗaya. Kada na ganta a sashin masu gidan." Daga haka ya kau da kai. Dinatu na jin haka ta san laifi Salamatu ta yi mai tsanani da aka yanke mata wannan hukunci. Haka mai martaba yake da bare da na gida, in aka yi laifi sai ya hukunta ka. Riƙo hannun Salame da ke kuka ta yi lokacin Fulani ta ce, "Dinatu, kada ku raga mata domin tana ‘yar sarki, kun ji ko? Kada ki manta hukunci yana hawa kan kowa da kowa ne idan ya aikata laifi." Kai ta gyaɗa mata tana faɗin, "An gama, ranki ya daɗe." Haka aka tasa Salame tana kuka, Laila na kuka.
Wacce ta tashi babanta ya daka mata tsawa, dole ta koma ta zauna har aka fice da ita. Alhaji Isa ne ya duka ya ma sarki godiya da sallama ya tasa Laila suka fice. Daga nan mai martaba ya kalli Zabbawu yana faɗin, ina fatan yanzu kin gane dalilin da yasa Allah ya nuna miki abin da kika aikata a baya da wanda kika aikata yanzu. Kin yi ma Allah shishigi ne. Hajiya na hawaye ta ce, ranka ya daɗe, na yi nadama sosai. Na fahimci abin da ka so wani lokacin ba alheri ba ne. Ina so ku taya ni roƙon gafarar Sunaima kuma ku yafe min dan Allah, musamman Suleiman da abbansu. Ta faɗa cikin kuka. Mai martaba ne ya ce, alhamdulillah, na ji daɗin haka. Ki roƙe ta, ai surukarki ce. Ni kuma dama godiya zan mata. Sunaima, mun gode ƙwarai. Tun lokacin da Suleiman ya kawo min magana auren ‘'yar uwarki, yaɗuwata da mahaifinku, na san kun gaji dattako. Ga tarbiyya kuma. Allah ya muku albarka da ke da abokan Saraki. Kun cika abokai na gari. Gabaki ɗaya aka amsa da amin. Hajiya ce ta juya tana kuka tana roƙon Sunaima gafara. Wacce ta riƙe hannunta tana faɗin, ba komai Hajiya. Wallahi ban taɓa riƙe ki a raina ba. Safiya ma ta roƙe ta duka ta ce ba komai, ta yafe musu. Mai martaba ya ce, na saka Isa ya saki Salamu ne saboda ta gane kuskurenta. Ita ma kuma Laila na haramta aure tsakaninku da Saraki. Ta je in ta yi hankali sai Allah ya bata wani mijin. Kowa ya gyaɗa kai, ta Abba ya gamsu sosai. Mai martaba ne ya nasiha sosai, daga ƙarshe ya sallami kowa. Sai dai kafin a tashi Sinema ta ɗaga hannu ta ce tana son ta yi magana da mai martaba. Mai martaba ya kalle ta ya ce, da kowa da kowa, ranka ya daɗe. Suleiman ya fi shiga ruɗu sosai, yana tunanin ko me ya faru. Kowa ya koma ya zauna, sannan aka nutsu ana sauraron ta. Kanta na ƙasa ta ce, ranka ya daɗe, ina so ka saka Suleiman ya sake ni. Dam gaban Suleiman ya faɗi, kowa da mamaki ya ɗago yana kallon ta, shi ma haka yake kallon ta. Mai martaba ne ya kalle ta ya ce, me yasa kika nemi saki, Sunaima? Kanta na ƙasa ta ce, saboda dalilai da dama, ranka ya daɗe. Tun daga lokacin da na maye gurbin 'yar uwata abubuwa ba su koma daidai ba. Suleiman bai karɓe ni a matsayin ƙaddararsa ba, ni ma na kasa karɓar sa, ranka ya daɗe. Shi yasa na ga da mu zauna muna cutar kanmu ga zunuban kasa sauke haƙoƙin juna. Na ga dacewar rabuwar ta fi, ranka ya daɗe. In dai su Wasim ne, na yarda zan riƙe su muddin ina raye. Idan na samu wanda ya dace da ni na aura, ina fatan magana ta ba zai saka sarki ya ƙi fahimta ta ba. Kowa a wajen kallon ta yake yi cikin mamaki banda Suleiman da yake hasko wasu abubuwa. Mai martaba ya daɗe yana nazari kafin ya ce, na ji duka bayananki kuma na fahimta. Saraki, ka ji abin da matarka ta ce, za ka iya sakinta a bisa dalilanta? Kai tsaye kuma yana kallon ta ya ce, a'a ranka ya daɗe. Ba zan iya sakinta ba, na ji duka hujjojinta, sai dai ina so ta sani. Kowa ya sani ni ba zan sake ta ba har abada saboda ina son ta. Da sauri Sunaima ta ɗago tana kallon sa, shi kuma sai ya ɗaga mata gira. Kuma Hajiya ta gani, kowa ya fuska yana ‘yar dariya. Mai martaba ne ya ce, to ke kin ji abin da mijinki ya ce, yana son ki, ba zai iya sakin ki ba. Kan Sunaima na ƙasa ta kasa magana, gabaki ɗaya kalaman Suleiman sun kashe mata jiki. Mai martaba ne ya murmushi ya ce, Sunaima, kin yarda ni uba nake a gare ki? Da sauri ta ɗaga kanta cikin dattakonsa ya ce, to bari na yanke ma sirikina hukunci a matsayina na uba gare ki. Saraki, kana son matarka? Saraki, kana son matarka kuma ita da alamun halayyarka ta baya sa ba ta son ka. Zan baka wata 2 kacal. Ka je ka daidaita da matarka. Na ji labari mai daɗi. In har a lokacin ‘yata tana nan akan bakanta, to na yi miki alƙawarin da kaina zan saka Saraki ya sake ki. Domin ƙarya yake baya son ki. In kuma yana son ki, lokacin da na ɗibar mai ya isa ya tabbatar da hakan. Hakan yayi? Kanta na ƙasa ta ce i yayi, Allah ya ƙara nisan kwana ranka ya daɗe. Mai martaba ya jinjina kai yana faɗin, Saraki, ka ji dai sharaɗi na ko?
Ya faɗa cikin zolaya. Da sauri ya ce, "Mai martaba, kada ka damu, zaka ji labari mai daɗi." Cikin fara'a ya ce, "Allah ya sa." Daga nan ya sallame su, shi kuma ya koma fada. Suleiman da Sabib su ma wajen masarautar suka fita, yayin da Sunaima da Sajiya suka shiga cikin gida. Sunaima ɗakin Kilishi ta koma saboda Sajiya da ke ɓangaren Fulani suna ƙara tattauna abin da ya faru. Gaskiya ta ji tausayin Hajiya Salama, ga sakin aure, ga horo. Sannan ita kanta Lailan bata tsira da komai ba. Mahaifinta bai jira komai ba ya tasa ta suka hau hanyar Jos. Suna tafe yana mata faɗa. A ransa kuma shi ma ya ga kuskurensa na sakar ma Salama duka ragamar gidansa da tarbiyyar 'yarsa ƙwaya ɗaya. Sannan shi kanshi bai ji daɗin abin da ya faru ba. Sai dai ya san mai martaba shi ya haife ta, ya san darajarta, ya san ya yi mata hakan ne saboda ta gyaru, ta kuma gane kuskurenta. Ya san zuwa gaba insha Allahu zai yafe mata, komai ya zo ya daidaita. Amma kafin nan ita kanta Laila sai ya gyara mata zama. Ita dai kuka kawai take yi na nadamarta abin da ya faru, domin kuwa ta bayyana ƙarara a fuskarta. Kuma babu riba a duka abin da suka aikata. An ɓata 10 ne, ɗaya bata gyaru ba. Sallah azahar kaɗai su Habib da Saifullahi suka yi a nan fada suka ci abinci kafin su wuce. Sani direba kuma shi ya fara tafiya da su Magajiya saboda gidan ba kowa. Habib har ya miƙa a tashi motar bayan sun rabu. Kan Suleiman ɗin zai zo har kamfanin madara ya same shi. Su tattauna abubuwa da dama da suka kwana biyu ba su tattauna ba. Saifullahi ne ya rako shi bakin motarsa suna magana. Suleiman ya kalle sanda yake shiga motar ɓangaren direba yana faɗin, "Ya kamfanin? Na san abubuwa sun faru, ina so ranar Monday zan dawo ofis. Insha Allahu." Saifullahi ne ya kalle shi yana faɗin ka koma aiki ko ranka ya daɗe? Wani kallo ya mai na me kake nufi? Saifullahi ya saka dariya yana faɗin, "To gani na yi kai da mai martaba ya saka mu lokaci, ai zaka nemi yaƙin soyayya ne ko?" Suleiman ne ya saki ƙaramin tsaki yana faɗin, "Ina ruwanka, yaƙin ai nawa ne, ba kuma gayyato ka ne ba ko?" Saifullahi ne ya ce, "Ba shakka, ni fa ina cikin mamaki, yaushe ka fara son Suleiman ne? Yayar matarka ce fa." Suleiman ne ya ƙura mai ido na wani lokaci kafin ya lumshe ido ya buɗe yana faɗin, "Ban sani ba, kawai na ji ina buƙatar ta ne a rayuwata." Saifullahi ne ya gyaɗa kai yana ‘yar dariya. Suleiman ya ɓalla mai harara kafin su yi musabaha lokaci ɗaya. Saifullahi na faɗin, Na ga son kai ne ai, na ɗauko maka matarka, yanzu kuma zan koma ni kaɗai ko?" Suleiman ne ya matse hannunsa yana faɗin, "Da farko ma saɓa lamba na yi, yanzu kuma na samu daidaitacciyar lamba ko?" Dariya suka yi a tare kafin su yi sallama. Saifullahi ya wuce. Ba daɗewa Abba ya ce Sajiya su fito su wuce Abuja a yau ɗin nan. Har ɓangaren Kilishi Hajiya ta shiga suka yi sallama da Sunaima. Ita da Safiya. Ita abin duk ya zame mata wani iri, balle ma ga kalaman Suleiman ne yana santa. Ita tana mamaki da tunanin yaushe ya fara santa. Bata san wannan ba, ita a tunaninta ba su da wani kyakkyawan mu'amala mai kyau. Sannan ita bata kawo tunanin ya tuna abubuwan da suka wakana tsakaninsu ba. Tana ganin wani abu ne da ya wuce a wajensa. Duk da ita bai goge ba, wani abu ne na har abada na ba zai goge a cikin ranta ba. Tana nan zaune shiru, bata ji an ce ta zo su tafi ba har bayan la'asar. Sannan Suleiman ya shigo ɓangaren Fulani. Nan ya fara shiga, sun daɗe suna magana kafin ya fito. Bai shiga wajen Kilishi ba, ya ce Sunaima ta fito su tafi. Ta gama sallar la'asar kenan Kilishi ta kira ta. Dama hijabinta na jikinta domin bata yarda ta cire shi a jikinta ba. Kayan abincin da aka cika a gabanta kaɗan ta tsakura, kwata-kwata bata sake ba. Mai martaba na fada, shi yasa bata samu damar yi mai sallama ba suka ɗauki hanya. Da Sani direba, ashe shi Suleiman ya tsaya jira. Shi ya dawo ya ɗauki dukkaninsu suna gidan baya.
Ita da Suleiman ɗin bayan gaisuwa wata magana bata ƙara shiga tsakaninsu ba. Sinema kanta ta kauda wajen windo, ta buɗe jakarta ta ɗauko littafin azkar tana dubawa. Shi kuma Suleiman yana danna wayarsa yana kuma amsa kira lokaci bayan lokaci. Sai magariba suka shigo Kaduna. Kai tsaye Suleiman ya ce ma Sani, "Mu je unguwar Dosa, Sani." Da sauri Sani ya ce, "Gidan su Hajiya kenan ko, ranka ya daɗe?" Hararsa ya bai yi magana ba. ‘Yan dariya Sani kafin ya ce, "Allah ya taimaki sarkin Ƙaraye, sarkin garin Garki." Yana mai farin cikin dawowar mai gidan nasa cikin hayyacinsa. Suleiman ya cikin ransa ya dariya, a ransa yana tunanin ba zai iya zama da kowane direba ba sai Sani, domin shi ne ya san komai nashi. To masu sauraro, a nan zan.